Masu kallon wannan faifai, gani nan zan ga wani abun mamaki watakila da yake faruwa yanzu nan, inda na ga Hajiya Hauwa Abore, wacce ita ce shugabar mata ta jam'iyyar PDP ta jihar Yobe, amma kuma tare da shugaban jam'iyyar APC na jihar ta Yobe, za ku gansu tare. To shi yasa na ce bari in tambaye ta na jin me ya faru ne yau. Hajiya Hauwa, shin ziyara kika kawo ta neman wata dangantaka ko kuma me yasa muka ganki tare da shugaban jam'iyyar APC na jihar Yobe ne?
Eh, kamar a awa 2 da suka wuce ina PDP Women Leader, amma yanzu a cikin lokacin da muke ciki na bar PDP Women Leader, ni na dawo jam'iyyata na APC masu adalci.
Me yasa kika ce PDP ba ta da adalci?
Ba su da adalci, ba su san darajar mutum ba, ba su san darajar duk ɗan adam da ka sani. Ai mutum yana da daraja, amma su ba su san darajarsa ba. Saboda haka shure-shure suke yi yanzu, suna neman wurin mutuwa ne. To kaga in ruwa ya ƙare wa ɗan kada, ba irin abin da ba zai yi ba. To saboda haka ba da ni za a yi ba.
Amma ga yadda suke kamfen, akwai abu biyu da zan kawo miki misali, watakila ko za ki faɗi ra'ayinki a kai. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP daga arewa maso gabas yake. Wani abu mamaki, mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya na arewa, Alhaji Umar Iliya Damagum, daga ma jihar ki ta Yobe yake. Duk waɗannan baki ga adalcinsu ba kika fita?
Eh to, ni dai ban ga adalcinsu ba. Ban ga halaman adalci a wajen Umaru Iliya Damagum ba. Don ba mutum ne mai adalci ba, bai san mutuncin mutum ba, bai san darajar mutum ba. To saboda haka ai ɗan adam kuma ba zai iya tafiya da wa'annan ba. Dama karambani ne, in ba karambani ba mi dama nan jam'iyyata ne 2015 na dawo PDP. Ba su da ma maganan halaman adalci ko kuma ganin darajar mutum.
Don haka Hajiya Hauwa, daga yanzu menene za a fara gani daga wajenki?
Abin da za a fara gani, duk abubuwan da gwamna ya aiwatar 100% ni ina bayansa. Ɗan sauran burbutin jama'an da ya rage a Yobe na PDP ma, insha Allahu randa za a yi bikinmu na dawowa gaba ɗaya, za ka ga abin da ya rage ɗin ma za su dawo. Don dama ba su wuce tirela ɗaya ba. Yanzu kan ma babu, a kori kura ma ba su yi ba.
Da wai ana cewa nan gaba kamar dama can jam'iyyar PDP na sani ba ta taɓa yin mulki a jihar Yobe da ma Borno ba. Kamar jam'iyya ɗaya ake yi. Ya nuna dai kun gamsu da tsarin irin yanayin wannan tafiyar da kuke a wannan yankin.
Eh, kamar da ɗin shekarun ɗan baya kaɗan da suka wuce ana ɗan samun sanata na PDP ko rep na PDP ko ɗan majalisa, shi ma ya zo ya tafi abunsa. Saboda mutanen manyan ne ba masu adalci ba ne. To because ba wani irin mutumin da zai iya zama a mutanen da ba su san darajanka ba.
A ƙarshe Hajiya Hauwa, shin jihar Yobe kawai za ki mara wa APC baya ne, wato irin abun da ake cewa a yi gini zuwa linta watakila a tarayya ba haka ba ne, ko kuma ya zaki?
Daga ƙasa har sama.
Shikenan. Ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Yobe, Arewa maso gabashin Najeriya, zai bayyana mana yadda ya karɓi ita Hajiya Hauwa, tsohuwar shugabar mata ta jam'iyyar PDP ta jihar Yobe. Shugaban jam'iyya, za ka yi mana bayani yaya kake ji a ranka yanzu?
Shi maganan PDP a Yobe ba abu ne da muke tunani ko suna da abun nunawa ba. Domin shi mai girma gwamna, ayyukan da ya a Yobe shi ke sa duk wani ɗan jam'iyya yake ta ƙoƙari ya ga cewa an zo commissioning ɗin wannan projects ɗin da shi. Shi yasa kake ga wanda yake da alaka, don in ma ya samu gwamnati wa jama'a aiki, to nan zai dawo. So ita wannan woman leader ta PDP a da ba abun mamaki ba ne don ta dawo mu yanzu. Ni na sani duk wanda yake son gaskiya ya tabbatar gwamnati tana da adalci. Abin da mai girma gwamna yake a Yobe, ba ma Yobe ba har ƙasan duka, kowa ya san abin da halayensa yake nuna.
Wato wannan ya nuna ba kwa jin kuna da wani ƙalubale a babban zaɓe da za a yi na 2023.
Shi ka san kullum shi mu 'yan adam ne. Ɗan adam kuma zahiri yake gani. Abin da zai faru gobe Allah ya yafe mana, ba mu san ta ba. Amma a tsammanin mu ba mu da wata matsala ta zaɓe insha Allah.
Shikenan. Abin da dai za a ce na ƙarshe shine menene kuma daga arewa maso gabas kusan za a iya cewa APC ta ba da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, shi tsohon gwamnan jihar Borno, Sanata Kashim Shettima.
Shin ya tafiyar take gudana zuwa yanzu?
Insha Allah, ta APC ai family ce, kuma Shatima ya yi tsohon gwamna ne na Borno, yau ya zama mataimakin ɗan takarar jiha a ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka APC a Yobe da Borno ita ce gida, domin mun san ba mu da wata jam'iyya da take mulki a wannan shigowar demokradiyya ta wannan karni zuwa yau, wannan progressive ce a wajen. So bai da matsala a wannan home base din, insha Allah.
To, wannan zantawa ta musamman kenan da shi shugaban jam'iyyar APC na jihar Yobe. Hajiya Hauwa, to sai mu ce Allah ya kiyaye. Dama haka siyasa take, kuma mu muke addu'a mu ce Allah ya bawa mai rabo sa'a a zaɓe. Assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam.